Baba Lawan kenan da karensa mai suna Marshal. Baba Lawan dai yana rayuwa a can wani ƙauye kusa da garin Ɗanbatta. Babu abin da ya rage wa Baba Lawan a duniyar nan face wannan kare nasa. Sun shaƙu sosai don yana ɗebe masa kewa har ta gona. Idan Baba Lawan zai je yakan ja wannan kare nasa mai suna Marshal ya raka shi don yana ɗauke masa kewa da kuma taya shi wasu ayyukan. A wannan ƙauye nasu akwai wata ƙorama da take kawo ruwa da damuna, don haka Baba Lawan ya yanke shawarar ya koya wa karensa mai suna Marshal ruwa. Duk lokacin da zai je gona yakan ja shi ta cikin wannan ruwa har sai da wannan kare ya iya ruwa sosai, ya ƙware a ruwa saboda gudun ta ɓaci. Wata rana Baba Lawan suna gona suna aiki da shi da karen nan Marshal, sai ruwan sama mai ƙarfi ya tsare su. Ruwa ya sanyi sosai, gari ya sanyi, sauro da ƙwari dole su tafi gida. Haka suka yanke shawara su bi ta cikin wannan ƙorama. Ƙorama ta cika da ruwa. Haka Baba Lawan da karensa Marshal suka bi ta cikin ruwan nan suna ta tafiya kamar za su je. Har sai da suka zo tsakiya sai Baba Lawan ya kasa ya zame. Karen nan ya yi ta ƙoƙari har sai da ya jawo hannunsa suka dawo bakin ruwa. Ai ko da zuwansu gaɓar ruwa karen nan ya faɗi ba shi da lafiya. Baba Lawan yana ta tausaya masa, karen nan numfashinsa sama-sama, haka dai ya kwanta ya mutu. Baba Lawan ya fashe da kuka yana tausayinsa, da mutanen ƙauye su ma suka zo suka taya shi jimami. Tun daga wannan lokaci Baba Lawan ya zama cikin kaɗaici, yana tuna irin amana da halacci da ƙauna da karen nan ya nuna masa. To babban darasinmu a nan shi ne ba iya mutum kaɗai ba ne yake riƙe ƙauna da amana da gaskiya da sadaukarwa, hatta wasu dabbobi ma sukan nuna sadaukarwa a rayuwarsu baki ɗaya.